As-sujudu ala al-ardi ay mana afwa. A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To insha Allah mu za mu tafi abin da ya shafi a nukuta ta 8 a layin abin nan juz'i na biyu da ya shigo mana ko za mu shiga a nukuta ta 8 suna magana ne akan hadisin da yake magana akan at-tatribi. Kun gano wajen hadisu tatribi, tatribi daga turba ne, tatribi sa goshi a ƙas, tatribul jabha sai ya takaita iya tatrib. Hadisin da yake magana akan tatribi shafi na 44 ne cip cip. In kai yo ƙasa za ga sabon magana ce. Hadisu tatribi, malam sani an gashi? Yawwa, hadisu tatribi, hadisin yake magana akan tatribi, tabbatar da goshi a ƙasa, lamba na 8, nukuda ta 8 kenan. Rawa Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya rawaito an Khalid Juhani, daga Khalid Juhani kala ya ce ra'an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Suhaiban, manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ga Suhaiban yasjudu ka annahu yattaqi turaba, yana sujada amma kaman yana dan kyamar ƙasa. Fa qala lahu an-nabi, sai manzo Allah ya ce masa turabbi wajhaka ya Suhaibu, ya ce Suhaibu ka saka goshinka a ƙasa sosai, turabbi wajhaka, sa goshinka a ƙasa. Ka san in gaye yana sallah ko? Yana fage mun zauna da wani gaye, in dai ya riga ya wanka ba a kira sallah da wuri ba, to idan ya dawo daga yawo kuma sa azhar da la'asar duk sai a hada ayi. In dai ya riga ya sa wando, muna ce masa abin nan menene na dama turmi ke ce masa. To in dai ya riga ya wanka ya sa gogaggen wandonsa, to in kira sallah ma shi ba zai sallah ba. Ana ce masa, in ka ce Usman baka yi sallah ba, ya ce ai guga ta za ta kare. Ko baka lura ba sai yamma ta ya cire kayan sannan sai ya rama sallah. Allah ya yi haƙuri, ya riga ya wanka yanzu. To ka san gaye kenan. To ga Suhaibu dama shi kuma dan gayu ne. Shine a lokacin mun tsama ta gata a wancan lokacin, shine malam Turu malam Zakzaki a gefen gata. Ka san shi malam Turu ya haɗa abubuwa a gani ko? In ka juya wajen Imam Ali, to in ka dubi malam Turu sai ka ga. To in ka juya in a gata ne ka fito a gidan kuɗi ka bar shi, to Suhaibu kenan, ɗan gata, ɗan hajiya, ka gani, ɗan hajiya Fatima da Alhaji Mahmud dikan Ali Bulbuli, an lura? To shine, to Suhaibu kenan. To yana sallah saboda sai ya zama bai san ƙasa ta taɓa masa goshi. An lura? Sai manzo Allah ya ce a Suhaibu ai sa ƙasa fuska ga ta taɓa ƙasa sosai. Ga lamba nan ya sa. A ina ya samu wannan magana? Ya ce Musannaf li Abdulrazzaq juz'i na 1, malamai duk sun sani, shafi na 290 ne kuma sani da 92, da kuma Kanzul Ummal juz'i na 4 shafi na 100 daidai ko hadisi kuma mai lamba ta 2129 shine. An lura da wannan? Kuma sannan yake cewa har wala akwai a cikin wafi menene ma a yau a cikin wata bugun kuma wafi taba'atin, a wani bugun, ka san bugu bugu ne ko? To a wani bugun kuma juz'i na abin da ya shafi 7 ne, shafi na 328, nan za a samu wannan magana. To ya kawo mana reference kenan ko, dan inda mai kwaɗayin ya duba sai ya je ya duba. To shikenan. Lam yadhkur rawi bima za kana Suhaibu yattaqi turaba, da menene Suhaibu ya zamo yana kautar da goshinsa ga barin ƙasa. An lura? A yattaqi wajahahu bi kawril amama, yana kare goshin nasa ne da naɗin rawani, am bi mandilin, ko kuma da hankici, am bi thawbin akar, ko kuma da wani tufa ta daban. Walakinahu nuqila, amma dai kawai dai an ciro an kawo faƙat magana cewa amarahu sallallahu alaihi, cewa manzo Allah kawai ya umarce shi bit tatribi, da sa goshi a ƙas, amma ba faɗi da menene Suhaibu din ya zama yana yattaqi turab, yana kare goshinsa kar ya taɓa ƙasa. An lura da wannan? To shikenan. Yace umarnin aka kawo mana saboda mu fahimci cewa abin da ya shafi tsora goshin nan a ƙasa shine sallah. Wala amru lil wujubi, wannan umarnin yana gwada na wajibi ne, wajibi ne, wujubi ne, ba istihbabi ba. Amma in me walau annahu kana yattaqi dhalika bisujud ala hasiri, amma inda yana yin wannan Kare goshin nasa gabarin ƙasa ne ta hanyar yin sujada akan tabarmar kaba, aw khamra, ko sujada akan khamra, aw hajar, ko sujada akan dutse safin wanda yake kwalkwal, dutse irin na wasan almakashi, shine hajarun safin, dutse kwalkwal. Ka gani ko? Ko a menene? Menene me yake cewa? Yawa, fa yasriful am. To nan sai al'amarin yanzu kuma zai juya daga wujubi, anul wujubi, ya tashi daga wujubi ila istihbabi, cewa istihbabi ne in haka ne. In ko ba haka ba ne ba fa, in kaurin amama ne to wajibi ne, idan hasiri ne fa istihbabi. Kun bai ji magana nan da yake jama'a? Alal istihbabi kana da dama in mutum yana sujada akan tabarma ta kaba, amma inda ya shimfiɗa ta a ƙasa ne, gaban nasa kuma dandamalin ƙasa ne ga nan bushashiya. An lura, kana dama ka ce masa sujada a ƙasa ɗin nan ya fi yi akan abin da ya shafi tabarmar kaba. Alal me? Wujubi? Istihbabi, saboda tabarmar kaba ita ma tana daga cikin nabatul ardi ko? Amma in kawar amama ne ba, in ka gaya masa alal me? Wujubi. An lura? To shi ma shine wannan bawan Allah yake kama da cewa alal istihbab zai juya in ya zama akan ɗayan waɗannan abubuwan ne da muka kawo ya sujada. Kuma a wal fadli afdaliya kenan ko fifiti. Wa zalika lima ya'ti. Me yasa muka faɗi wannan magana? Yace saboda abin da ya zo min jawazi sujud ala ajza'il ardi, na cewa annabi kuwa in ma sun ci ya halarta a sujada akan abin da ya zo da ajza'il ardi, kashe-kashen ƙasa, gairu turab. An lura? Gairu turab, haka ne? Yawwa. Bayan turab ai kaga akwai turba, tatribi ma aka ce. To bayan turba din to akwai ajza'ul ardi, su ramli, su hasaya, su waye, hasaba da sauransu da aka ce ya halarta. To tunda ku an faɗi haka, idan a ɗayan su ne wa'annan da suka biyo bayan turba kai sujada, aka ce a'a gara kai a turba, to wannan istihbabi kenan. Amma idan a wanda aka ce ne haramun ne a yi, in kai aka ce maka a'a yi sujada akan turba, to wannan ya zama umarni wujubi. An lura? Mu kula da karatutukan bawan Allah na zai taimake mu karatukan duk inda za mu je karatu. An Ummu Salama Ummul mu'minina radiyallahu anha, wani kuma daga Ummu Salama Ummul mu'minina, yadda Allah ya tabbata a gare ta, matan manzon Allah kenan. Qalat tace ra'an nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gulaman, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani yaro lana, yaron mu, ma'ana dan aikin gidansu kenan, mai aiki a gidan manzon Allah. Yuqalu lahu Aflahu, ana ce masa Aflahu. Yanfaku idza sajada, yana bushe gabansa in zai sujada. Faqala, sai manzon Allah ya ce ya Aflahu, ya Aflahu, turabbi, a ba kasan nan yi sujada akan kasa. Ka gani ko in zai sujada sai ya ga shi ma gaye ne, kada kasa ta taba masa goshi. Shi ma sai manzon Allah ya ce a Aflahu, yi sujada akan kasa dai na kore kasan nan, ya fi so ya zama mutum ya yi sujada akan kasa. To shikenan. Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ya Rabah turabbi, a wata ruwaya kenan. Aka ce manzo Allah sai ya ce ya Rabah, tunda an kawo wata ruwaya an ce sunansa Rabah. Ga lamba nan ko wannan turabbi din ko shi ma in mutum ko zai musu ruwaya da Ummu Salama ta kawo, Kanzul Umali ne, juz'i na 4 shafi na 99 zuwa na 212. An lura? A wani bugun kuma juz'i na 7 shafi na 324 da juz'i na 8 shafi na 86, hadisi mai lamba ta 295 zuwa na 4559. Kaf. Wal Isaba da kuma Isaba fi tamyiz sahaba, shi ma littafi ne, juz'i na 1 shafi na 58, da kuma Sharhul Ahwazi li Jami'i Tirmidhi, Sharhul Ahwazi na Jami'i Tirmidhi, juz'i na 1 shafi na 272, da kuma Usdul Gaba juz'i na 1 shafi na 106. Duk kuna gani? Yawwa. Bi unwanin haka yake, bi unwanaini, haka ne, da unwani kala biyu da ya kawo mana nan, wa Tirmidhi da Tirmidhi shi kuma juz'i na 2, sannan me a shafi na 221. Shikenan wannan lambar wancan reference din ta wuce. Sai mu tafi wannan manzala tsira da amince Allah tabbata a garje idan gidansa ɗaukaka ya ce ya Rabah, Rabah turabbi shi. To kaga ita ce lamba ta 3 ko a wata ruwayar, ga tunan ita ma ya sa mana lamba ta 3 ko, to ita ma mu bi ta. Kanzul Umali juz'i na 4 shafi na 99. Kaga dai kamar wancan din ne ko, kawai sunan wanda aka ƙariya ta fara akan sa ne ya canza. Wancan an ce Afalahu, nan kuma an ce Rabaha. An lura? To shine ya 212, da kuma wani bugun shi kuma juz'i na 7 ne shafi na 324.
Da juz'i na 8, shafi na 85, hadisi mai lamba ta 209. An lura? Zuwa na 450 a dubu huɗu kai da 560. Wal Isaba, juz'i na 1, shafi na 50 da abin da ya shafi abin nan 502. Haka ne? Kuna biye da ni? Hadisi mai lamba ta 2562. Da wasu da gaba, juz'i na 2, shafi na 161. Da kuma Turmuzi, juz'i na 2, shafi na 221. A waccan lamba kenan, ina jin ita ma ta ƙare ana. To shikenan. Sai ya ce wa fi lafazil Isaba, a cikin lafazin Isaba din ita kamar mun saba kawo da ko, ya ce marna Nabi sallallahu alaihi wasallam bi gulamin lana. Ita Ummu Salama tace manzon Allah ya zo zai wuce ta kusa da yaron mu, yuqalu lahu Rabah, ana ce masa Rabah, wa huwa yusalli, yana sallah, fa nafaha, sai ya bushe gaban sa, fa qala turabbi wajhaka. Sai manzon Allah ya ce a a, ba kasan nan ka rinka dora goshi akai. An Ummu Salama, daga Ummu Salama radiyallahu anha, yadda Allah tabbata a gare ta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, fa qala lahu nabiyyu, manzon Allah sai ya ce masa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya Rabaha, amma alimta anna man nafaka faqad takallama? Ya Rabaha, baka san cewa wanda ya busa a sallah yayi magana ba? Baka sani ba? In mutum yana sallah ya ce yayi magana, an lura, kaga magana ce kenan. To saboda haka ya ce baka san cewa wanda ya busa a sallah yayi magana ba? Raji' Usdul Gaba, ya ce ka je kai muraja a cikin Usdul Gaba da muka kawo, za ka gani. Yace hatani arruwayatani, wa'annan ruwayoyi guda biyu, tadullani, suna nuni su biyan, ala afdaliyati tatribi, akan fificin sa goshi a ƙas, in kana mawdi'us sujudi din min ajza'il ardi, idan mawdi'us sujudi abin nan ne yana daga ajza'ul ardi. Kun gane wannan maganar? A rabe-raben baya da ya kawo, idan gurin sujudin yana daga ajza'il ardi, afdaliya ce mutum ya sujada akan turba. Idan kuma bai daga cikin ajza'ul ardi, wujubi ne, ba istihbabi ba, ba afdaliya ba, wujuban ne ya sujada akan turba. An lura? To shine ne ya ƙara jeho mana magana a dunkule. To shine kana yawwa, shikenan yake cewa fal amru al lil wujubi, ya zama al'amari na wa illa, in ba haka ba, yawwa, ga wa illa nan, kun lura? Idan afdaliya ce ne zama min ajza'il ardi, in wa illa, in ko ba haka ba, fal amru lil wujubi, al'umarin ya zama na wujubi, alama huwa muqtadal qa'ida, wanda wannan shine hukuncin ka'ida. Ka gane ko? Min ifadatil amri lil wujubi, ta wajen fa'idantuwa da umarni na wajabci, hadha ana ma'a qata'in nazari, ta yadda mun ɗauke kallon mu an annan nafaka mubtil, cewa in ba mu damu da nafaka mubtilin ba lissalati ga sallah, am la, an lura, ko kuma ba haka ba, kama ta kaddama fil hadisi, kamar yadda ya gabata a hadisi. Ka san yanzu idan wani malami zai kawo mana istidlali na cewa bai halasta mutum yana sallah ya, ka san zai kawo wannan hadisin? To shine yake cewa in mun ɗauke kanmu daga batun kanmu damu nafaka, ba muna magana akan busa a sallah ba ne ba. An lura? Mu muna magana ne akan sa goshi a ƙasa. To tunda shine a ciki, to shine fa muka damu da shi. Nafaka wannan, in wani mujtahidin ya ɗauko zai magana akan nafaka, shi ma zai iya kawo wannan hadisi cewa manzo Allah ya ce da Rabaha ko Aflahu cewa baka san cewa busa a sallah magana ce ba? An gane magana malamin nan ko? To shine abin da yake taɗi. Watan za ga hadisin kila wani ya kafa hujja da shi akan shi kuma haramun ne a yi busa a sallah, yanda wannan shi kuma ya ce haramun ne a ɗora goshi akan abin da ba ƙasa ba. To shikenan. Sai ke ce mana wannan kenan, annan nafaka mubtulul lis-sala, ce ma nafaka tana ɓata sallah, amla, ko ba ta ɓatawa. Ma'ana kawai ne jeho tambaya. Masha Allah, hadisi ya inganta ko? To shikenan. To shine yake cewa kawai ne tambaya cewa wannan nafaka tana ɓata sallah ko ba ta ɓata sallah, kama ta kaddama bil hadisi, kamar yadda ya gabata a hadisi. Ga nukuda ta 11. Mu maimaita mu tsaya nan? To shikenan, bari mu maimaita insha Allah. To shikenan, yanzu bari mu maimaito kenan. Hadisi tatribi, hadisi da yake magana akan abin da ya shafi sa goshi a ƙas. Ruwiya ko rawa Abdul Razzaq, Abdul Razzaq ya rawaito daga Khalid al-Juhani, daga Khalid al-Juhani kala ya ce ra'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ga Suhaiban yasjudu, yana yin sujada, ka annahu yattaqi turaba, kaman yana goge ƙasa ko yana kaucewa ƙasa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce da shi, turabbi wajhaka ya Suhaib, Ya Suhaibu, ka sa goshinka a ƙasa. An lura? Lam yadhkur rawi bimadha kana Suhaibu yattaqi turab. Amma mai ruwaya bai kawo mana da menene Suhaibu yake kaucewa ƙasar ba. A yattaqi wajhahu bi kawril amama, yana kare goshin nasa ne da naɗin rawani, am bi mindilin, ko kuma da hankici, am bi thawbin akar, ko kuma wata tufa ta daban. Walau annahu kana yattaqi dhalika bisujudi, yattaqi dhalika bisujudi ala hasirin, in da zai zamo yana kare goshin nasa da gabarin ƙasa ta hanyar yin sujada ala hasirin, akan tabarmar kaba, aw khamra ko khamra, aw hajar ko dutse safin kwalkwal, fa yasrafu am, to wannan umarnin yanzu da sai ya juya anil wujubi, daga wajabci, ila al istihbabi, zuwa istihbabi, wal fadl, ko kuma afdaliya. Wa zalika, wannan kuwa abin da yasa muka ce haka, lima ya ati min jawazi sujudi ala ajza'il ard, saboda ai magana ta zo akan halaccin sujada akan ajza'il ardi gairu turabi, banda ita turba din. An Ummi Salama, daga Ummi Salama Ummul mu'minin radiyallahu anha. Kun ga ban sauka kasan ba ko, tunda mun yi riga mun yi wancan. A yadda Allah tabbata a gare ta, ra'an nabiyu, tace manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ga gulaman lana, yaran mu, inji Ummu Salama kenan, yuqalu lahu Aflahu, ana ce masa Aflahu, yunfaku idza sajada, yana bushe gabansa in zai yi sujada. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, ya Aflahu, ya Afla, rabbi, sa goshinka a ƙasa, na bushe ƙasar. Ka gani ko? Sai kuma hadisi nan ba na 10, qala annabi sallallahu alaihi wasallam, tsira da manzo Allah tabbata a gare shi ya ce, ya Rabah, Rabah, wata ruwaya an ce Rabah ne ba Aflahu ba. Wa fi lafazal isaba, a cikin lafazin da isaba ya kawo fi tamyizin sahaba, ya ce marra annabi sallallahu alaihi wasallam bi gulamin, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi da iyalansa ya wuce ta kusa da wani yaro, yuqalu lahu gulamun lana, yaran mu, ana ce masa Rabaha, wa huwa yusalli, yana sallah, fa nafaha, ya bushe gabansa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce masa, turabbi wajhaka, sagu fuskarka a ƙas. An Ummi Salama, wannan hadisi daga Ummi Salama ne, matan manzon Allah radiyallahu ta'ala anha, Allah yadda Allah da tabbata a gare ta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da wannan Suhaibu din ko Rabah, ay Aflahu ko Rabah, ya Rabaha, amma alimta, ya Rabaha, shin baka san cewa anna man nafaka faqad takallama, wanda ya busa a sallah baka san cewa yayi magana ba? Raji'il Usdul Gaba, ka je kai muraja Usdul Gaba ya Ustaz, za ka ga wannan hadisi. Hatani ruwayataini, wayannan ruwayoyi guda biyu, tadullani, suna nuni ala afdaliyati tatribi, akan fificin sa goshi a ƙasa, in kana mawdi'is sujudi, akan fifici na istihbabi kenan, in kana mawdi'is sujudi din min ajza'il ard, in gurin da za a sujada daga ajza'ul ard yake. In ko ba haka ba, fa illa, ya ce in ba haka ba, fal amru lil wujubi, to umarnin na wajibi ne, alama huwa muqtadal qa'ida, da qa'ida ta hukunta, min ifadatil amri lil wujubi, ta wajen umarni na wajabci. Hadha ana ma qata'in nazari, tare da mu kautar da dubanmu, mu ɗauke hankalinmu, mu ɗauke tunaninmu an akan annan nafaka mubtilul lissalati, ba ita muke magana ba mu ko. To kada wani ya zo ya ce mana, to yanzu busa ta ɓata sallah kenan amla, ko bata ɓata sallah ba, kama ta kaddama bil hadisi, kama yanda ya gabata a hadisi. Malam ya bai kansa kariya ne, an lura yawa. Amma mu yanzu ai ba mu buƙatar mai tambaya. Manzo Allah ne ya ce baka san cewa wanda ya yi busa a sallah ya yi magana. Tambaya, me hukuncin sallar da ake aka yi magana? Allah ko? Tab. Kun ji jama'a, akwai fatawa. To kaga shi kenan ai ko? Kaga ba tambaya, kaga mutum ba ya ce sallar ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba. To shi kenan insha Allah. Yanzu ka tambaya wannan hadisi ne ko? Mu kuma mu ji tahidai ba ne ba. In kuma mun shiga abin nan mubtilat na sallah ko? Ai akwai mubtilatin sallah ko? Yawwa, mun duba magana a sallah ta bata sallah akwai? Yawwa, to kaji malam ya ce akwai a cikin mubtilatin salat. In ji malamin sa ko? To saboda haka idan mujtahidai sun kawo cewa an kai magana a sallah ta ɓaci, to manzo Allah ya ce busa a sallah daidai take da magana. To kaga mutum yana sallah ya Allah ya sa goshinsa a ƙasa. Batsalat. Yawwa, to shine insha Allah. Kamar yayi magana in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina ganin muka yada zango ko? To shikenan, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.